Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da wato 13 ga watan 12 shekara ta 2023. Akwai ƙalubale akan Gurmaɗa ma gaba ɗaya zamu ci da kuma kai kanka Autan na Aisha. Wannan ƙalubale kuwa shine daga Alhaji Usmana da ke ƙasar Benin Republic, wani masoyinka, wance masoyin Gurmaɗa na gaskiya, wanda shine za mu iya cewa gaskiya masoyi ne na gaskiya, wanda ya ce shi ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci. Ya ce Alhaji Usman ya ce gaskiya Gurmaɗa, shi Gurmaɗa ne na gaskiya, amma Gurmaɗa sun bashi kunya. Ya ce kunyar da Gurmaɗa suka bashi kuwa, ya ce a ce mutum ya kai wata ɗai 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 har wata 8 bai faɗi ba, dan ya faɗi rana ɗaya, a ce wai Gurmaɗa ba su iya tallafa masa da kuɗi, wanda yake ya ce ya ga yadda ake ta kawo ɗan yalan tula kuɗi, amma a ce wai Autan na Aisha saboda ya yi jarumta, ya kai wata 8 yana faranta wa Gurmaɗa rai, saboda rana ɗaya tal, rana ɗaya tal an buge shi, wai ba za su dinga ɗan wannan ɗan gudunmuwar da ake badawa sun iska wa Autan na Aisha. Yace shi abu ransa ya ɓaci, yace wannan ba soyayya ba ce. Yace to shi da ƙasar Benin Republic, Alhaji Usmana ba Fulatani ne, dan wajen kawo jaɗin nan ne. Yace wallahi ransa ya ɓaci. Yace to shi a ƙashin kansa ya aiko da ₦9,000, ya ce ni in ɗauki ₦5,000, ya ce kai in ɗauki ₦4,000 kafin sa. Abin da ma ya sa ya maka haka saboda ya aiko da kuɗi ranan nan duka bai wuce kwana 2 ba, ya aiko da kuɗi ta hannun Bahagon Alkawoji ya baka. Haka ya faru?
Ya bani gaskiya.
To shine ya ce to ya ƙara aiko maka da ₦4,000. Ya ce in ɗauki ₦4,000 in baka. Ya ce kuma wannan ƙalubale ne ga Gurmaɗa. Ya ce wallahi Gurmaɗa sun bashi kunya, domin bai ɗauka Gurmaɗa, ya ce ya ɗauka Gurmaɗa da aka buge kan nan zai dinga ganin ruwan kuɗi ta yanar gizo wanda ake zuwa a baka sako, amma sai ga ba haka ba. Ya ce irin jarumtar da kai bai kamata a ce ba su kawo maka tallafi ba. Ya ce saboda ka faranta musu da duk inda ake faranta rai. Da haka Alhaji Usmana daga ƙasar Benin Republic ya aiko da ₦4,000, ya ce a baka. Ya ce shi wannan abin kuma ya buɗe ƙofa ne, ya ce dan Allah yana roƙon Gurmaɗa da su huce haushi. Ya ce wannan abin ai ba faɗuwa ado ce ga ɗan dambe, ko faɗuwa ado ce ga ɗan dambe, da haka dan an buge ka ai bai kamata a ce wai za su ki baka tallafi ba. To ga saƙon Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic. Ga shi, ga saƙonka Alhaji Usman da kace in bawa shi Autan na Aisha, kuma ka ce ƙalubale ne ga Gurmaɗa. Yace Gurmaɗa ba ku nuna kara ba, yace ba ku nuna kara ba, saboda wannan abun ai ba wani abu bane, kisa faɗuwa ado ce ga ɗan dambe. Kuma yaron nan yayi ƙoƙari, ya ƙoƙari, amma ba za ku saboda an buge shi ku ɗauki wani haushi. Yace ku fa gadon dambe kuka yi kuma, amma a ce ba ku san kaddara ba. To ga saƙon Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic.
Alhaji, na gode, Allah ya saka alheri, Allah bar zama ta, Allah bar zumunci.
Kaga wannan ya tabbata shine masoyi na gaskiya.
Babban masoyi.
Masoyi ne na gaskiya, saboda ya ce shi buge kan da aka yi, ya ce ransa bai ɓaci ba, don haka shi ba wai baƙin ciki yake ba, saboda ai kai barna da. Don haka Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic, kuma ɗan asalin yankin birnin Kebbi, ya ce ɗan kusa da garin su Bahagon Alkawoje ne ma.
Gaskiya ma.
Ya ce yana godiya, ya ce yana jin daɗi, kuma ga kuɗi nan ya baka ₦4,000, ya ce ka sha ruwa, kuma yana kira ga Gurmaɗa dan Allah su yi ƙoƙari su ma su aiko maka da saƙo saboda ka ɗan huce raɗaɗin wannan faɗuwa da kai. Dan haka Alhaji Usman muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma Gurmaɗa ƙofa buɗe take. Kun ji dai ƙalubale daga shi Alhaji Usman daga ƙasar Benin, ƙalubale ne gaskiya, kuma ya faɗa gaskiya tsakani da Allah, gaskiya faɗa, in dai za a bi ta gaskiya, gaskiya Alhaji Usman ya faɗa. Akwai wani dan iya yi wanda yake yi mana comment na ɓaci, bai taɓa aiko da ko naira ɗaya ba, ana ce masa Mansur, sile 5 bai taɓa aiko da Gurmaɗa ba, amma ya iya zagi a TikTok, ka ya iya zagi a comment, ya faɗi bakan magana, amma naira ɗaya bai taɓa aiko da Gurmaɗa ita ba, kuma shi na kiran kansa Gurmaɗa. Kaga wannan ba masoyi bane, wannan dai kawai ɗan karere ne a Gurmaɗa. Dan haka irin su Mansur ba ma a sa su cikin Gurmaɗa. Ya kama daina kanka, ka daina kiran kanka Gurmaɗa, kai Mansur kake ko wane ne, ban ma san, saboda tsoron ka ma ka ki ka faɗi, ka fito ka faɗi, ka ba da namba ka saboda ma a san kai waye. Amma kullun ka iya zagi a comment, kai ɓatanci, ka ɓata mutane.
Duk abin da aka yi ka ce ba daidai ba ne. To kai da kake ta kiran ayi autan na Aisha ajo, gashi da ayi autan na Aisha ajo, me zaka aiko masa da shi? Mu ga iyayenka, Mansur, ka aiko da shi autan na Aisha sakonsa mu gani, duniya ta ga cewa ka aiko masa da sako. Mu kuma an ka aiko za mu daga mu faɗa mu ce gashi ka aiko masa da shi. Ko kuma kai sai iya yin banza, iya yin wafi, ba za ka iya ba mutum komai ba sai iya yi. Baka iya komai ba sai zagin mutane a social media da zagin ka ce Gurmaɗa sun yi kaza. Kaga kai ba ma masoyi ba ne na Gurma, mu sani ba, kai dan haye ne ma a Gurmaɗa. Dan haka irin su Mansur su daina kansu, su daina kiran kansu Gurmaɗa. Akwai Gurmaɗa na asali wanda su muka san Gurmaɗa, wanda suke taimaka ƴan wasan su, suke taimaka ƴan wasan su da abin alheri. Kai ba mu san, ba mu taɓa ka taimaka da ɗan wasan ka ko sule 5 ba sai iya yi. Dan haka muna ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya taimaka wa na Aisha. Idan aka kawo, in Allah za mu zo mu kawo ta na Aisha. Mun gode Gurmaɗa na asali, ba irin su Mansur ba. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu.
A wannan rana ga mu tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban jamawa na jihar Nasarawa. Yau ga dukkan alamu Alhaji Haruna yana cikin farin ciki na babban nama da suka ci, wato yaron da ya zama musu ƙaya kifi, amma yau sun kwakwale ƙaya kifin nan sun yadda ita. Alhaji Haruna, ga kun ci babban nama, kun soke a watan Aisha. Ya batun yake? Wani ƙarin haske zaka wa duniya?
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sapota na duniya gaba ɗaya, muna muku fatan alkhairi a wannan rana na Lahadi. Ba mu da abin da za mu ce Allah sai dai godiya. Dalili, dama wannan ranar mu mun san za ta zo. Wannan ranar ba baƙuwa bace, mun san za ta zo dama. Dalilin abin da ya sa muka san za ta zo, mun san dama ta yaro kyau take ba ta karko. Duk abin da aka ce Allah ake gayawa, an gama komai, sai dai a jira lokaci. Daga lokacin da ka ɗaga ka roƙi Allah, ya riga ya karɓa, sai dai ka jira lokaci. Shekara ɗaya ne, wata ɗaya ne, kwana ɗaya ne, sai lokacin da ya niyya, dan ba a yi masa dole a cikin ikonsa. Yasa ba mu yi mamakin zuwan wannan ranar ba yau.
Alhaji Haruna, wannan dambe dama an ce kun shirya mata, kun yi binne-binne a gidan nan tun kafin ranar ta su. An ce an gan ku har su dan bakin dan akuya kun zo kun binne a ƙarƙashin gidan nan wannan. Me gaske batu?
To Ali Muhammad, wanda ya yarda da Allah, ina shi ga shirka kuma? Ai mun riga mun yarda da Allah. Kana gani fa, ina ga an mana kisa ɗaya, biyu, uku, duk in muka tayi za mu ce Allah dai, Allah dai. Kuma mun san yana ji. Shi yasa da muna da yakinin wannan ranar za ta zo mana. Muna da tabbacin za ta zo wallahi. Dan duk mai roƙon Allah ya ga biyan buƙata, sai dai gaggawa irin na zuciya, gaggawan zuciya dan adam.
To amma Alhaji Haruna, dama kun yi tsammanin wannan kisa ko kuma dai kawai dai Allah dai ta dai zo ne kawai?
To a
To da mun ga tun kafin damban gaban ku ya faɗi.
Ka san ba a tara sani da Allah. Amma mu a yanayin yanda muka riga muka sa gaba, muka ci gaba da addu'a. A yau ɗin nan ina da yakinin dama damban nan muna da nasara. Kai ba yau ba, duk lokacin da za mu buga dambani ina da confidence din muna da nasara. Sai dai idan Allah bai mana yanda muke so ba, to dama kuma yadda yake son shi ne daidai. Dama ba tsarin mu ba ne, duk lokacin da za mu roƙi Allah muna roƙon ne ba zaɓin mana abin da zai zama mana alkhairi.
Akwai wata tattaunawa da aka yi da autan na Aisha da ɗan yalan Tula. An ga tun a wannan lokacin jifan ku ya kama ɗan yalan, ya kama autan na Aisha, tunda an ga yana ta tagumi. Wai kamar damun ya karya da damban. An ga kamar jifan ku damun ya kama shi tun wannan rana.
Ni ka san damban ma da aka yi turmin farko. Dan ni dama damban abin da nake tsammani a turmin farko an gama damban. Da na ga an yi turmin farko bata kaya ba, sai na fito na yi alwala na shiga masallaci. Ina cikin masallacin da na ji kawa, ban san ma wani gefe ba, amma ina jin ihu na ce mun yi kisa. Saboda ina da yaƙinin dama yau rana na ne.
Akwai Alhaji ya kashi Ankari. Shine shugaban Gurmada. An ga bai zo gidan nan ba. Wai me ya faru ne? Ka aika masa takardar gayyata ne ko kuma dai baka aika masa takardar?
Alhaji ya kashe Ankari baya yaƙi. Wallahi baya yaƙi. Dalili abin da zan ce maka baya yaƙi, duk ran da muka tara shi muke neman mu gama da shi, to wayan gari yake sai ya jaye ya gudu. Ai akwai ranar da muka waye gari muka ce mai ya gangaro ya zo gidan nan, ya ce ba zai zo ba. Ba wani abu ne kuma wannan irin ranar yake gudu. Amma ba mu fidda tsammani ba sai mun yi a gabansa. Wannan mun yi baya nan, amma Allah sai mun yi a gabansa.
Alhaji Haruna, wannan yaro ya muku barna, ya buge bagon yan sanda, ya buge autan dan Bunza, ya buge dan alin dan shago. Ya muku buge buge. Kuna ganin kun huce Kuna ganin wannan kisan ai bata huce muku haushi.
Mutum nawa ya buge ka lissafa yanzu? Yanzu mutum nawa ka lissafa mun?
Ya buge bagon yan sanda. Ya buge dan alin dan shago. Ya buge autan na Aisha, Ramadan ya fita da kyar.
Eh. To a mutanen da ka lissafa mun gaba ɗaya, wallahi mayaka ne. Kuma a yaƙin da suka yi, Na Aisha ba mu san wani yin Allah ba, ba zai kwatanta yaƙin su ba. Ba zai kwatanta yaƙin wa'annan mayaƙan da kan lissafa min ba. Tunda wa'annan yan damban da kake lissafa har kakannin na Aisha sun gama da su a dambe. A harkar dambe har kakannin na Aisha dan Ali ya cinye, Bahagon 'yan sanda ya cinye. Dan Bahagon 'yan sanda ina ji ban san wanda za a kira mu a gurin ma da ce wannan dan damba ne fitacce yana tsaye wanda Bahagon 'yan sanda bai girma shi ba, ban sani ba wai. Dan Aliyu ya gama da mai zamanin su wanda suke ganin yayi zamani in ba irin su gundi ba wanda ya zamanin sa. Dan Aliyu ya karya mai kadar da ya buge bai ƙara tasiri a damba ba har yau. To kaga ina da yakinin cewa waɗanda kake lissafin an kashe mun lalle yan damba ne fitattu, amma shi dama damba hawa yake da sauka. A dan Aliyu na san ba zai yi abin da ya a baya ba yanzu, Bahagon 'yan sanda ba zai abin da ya ba a baya yanzu.
Eh.
Haka shi ma autan dan manza ba zai yi damban da ya ba a baya. Dan ba an riga an yi bakin wanda aka yi dama ita abu ce mai hawa da sauka. Ta riga ta haura da su yanzu ta dawo ƙasa. Duk abin da za ta yi musu sai dai akwai wanda har gobe in dai ba sa'a ba in ka kwana 10 kana buge dan Ali duk ran da ya buge kaso ɗaya to kai zaka ba kanka labari ko kuma ƴan uwanka za su baka labarin abin da suka gani.
Alhaji Haruna, yau gashi kana farin ciki kana murna kun cire wannan kaya.
Haji Musa Kano.
Amma fa gura ma da suna ce muku kun cire farar kaya akwai tsidau Bahagon Alkawoji.
To ai Ai Bahagon Alkawoji daga kan shi aka fara walƙiya aka gan shi ai.
Me zaka ce?
Ai kan shi aka fara walƙiya dama shi tun ranar da shagon fatalwa ya haska shi duniya ta gani, tun daga ranar muka gane cewa sai mun karya kadaransu gaba ɗaya.
To yanzu ba akwai ragowar gura ma da ana suna nan mota guda wanda aka ce za su duro cikin wannan gida.
Ai sun saba zuwa muna kora su. Shekarar da aka tattara sa aka kai wa Ramalan gaba ɗaya da ya gama da su a Kano, shi ma yaro ƙarami mai lokaci ya kori mota guda a Kano. Bare nan Malaba, mu nan Malaba jami'a ce, jami'an ko shine baka isa ka zo ka mana fariya ka fita ba. Tun tarihin damba har gobe ƙungiyoyi na duniya suna jina da supporter na duniya suna jina, a gaya min dan damban da ya zo Malaba ya fita bai faɗi ba. Daga manya har ƙanana, sanin yan ɗan kanda ne kaɗai ya fita shigo Malaba bai faɗi ba.
Akwai damban su shi Ramadan Garba Ramadan da shi Bahagon Alkawoji ranar Ladi. Damba ne na gasa na naira 100,000. Kamar tun yanzu na ji kuna cewa ɓamɓarewa da Allah ya raba damban nan, kamar damban tafi ƙarfin ku.
Wato Ali Muhammad, balan baka wani ɗan ƙaramin tarihin Maraba kafin in zo bayanin wannan damban na Bahagon Alkawaji da Ramalan. Ai Ramalan da Bahagon Alkawaji ai kura ta san gidan kare. Shi Bahagon Alkawajin a tambaye shi waye Ramalan, shi zai ba da labari. Ina ji a babu babu zai samu uku, a babu babu zai samu uku, kuma kowanne ya san kisa ne. Kai ɗan jarida ne, zai iya yiwuwa akwai waɗanda ka ɗauka, tunda ba lallai ne ka faɗi wa kar a ce kana taya ni ne, ko ba gaskiya? Amma ba ba duniya labari ni da kaina, akalla ba a ƙasar ba za a samu guda uku wanda Ramalan ya yi a Bahagon Alkawoji, ko ba gaskiya ba? Ina da kuma yaƙinin Malaba, abin da na gaya maka, Malaba ɗakin bori ne. Malaba ɗakin bori ne a harkar dambe, wanda ake ci yaro leƙa ka mutu, in kai arziki ka makance. To Malaba ɗakin bori ne. Dalilin da yasa ce maka Malaba ɗakin bori ne, mu a nan Malaba mun yi lokacin da wallahi da aka tada gidan dambe aka ce ba a yarda da ita ba sai an canja in dai ana so a yi dambe, kuma wallahi akan mu ne jama'a. Amma da yake mun san kowa lokacin yake ci, yasa duk abin da magani ni ba ko an kashe na gidan dambe wallahi ba za ka ina ɓata rai ba, sai dai ga ina dariya, saboda na san akwai abin da yake cikin zuciyata, akwai ranar da za ta bayyana.
Gaskiya ne. Me fatan ka?
Fata na shine Ubangiji Allah yanda ya sa wannan wasa ake yin shi a bisa nishaɗi, Allah ya ƙara tabbatar da shi haka nan. Waɗannan yara da suke da abinci a wannan harkan da sai sun daka an dake su samu, Ubangiji Allah ya sa su gama da shi lafiya. Mu kuma masu taimaka musu, Allah ya ƙara ba mu ikon taimaka musu har kullum. Muna mu kowa fatan alkhairi, ƴan uwa na nesa da na kusa, abokanmu na wannan sana'a. Idan na yi fushi yau ka yi dariya, gobe zan iya yin dariya kai ma ka yi fushi. Duk mun riga mun zama ƴan uwan juna, muna yin abu ne a bisa raha. Eh, ba wani wanda yake kwana da wannan fushin abin sai wanda ya ɗauki abin a jahilce. Yawwa, daga lokacin da aka buga ka fito ka manta da shi, gobe kai ma ana iya maka yadda kake so. In yau amma wancan, gobe za a iya maka. So muna ma kowa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma a tabbatar mana da Alhaji Sa'adu Ɗakin Gari ya ci bahin banki ya ƙi biya, ran da zai biya sai ya turo.